Mutane da dama sun jikkata a rikicin siyasar jihar Kano. Bayan ɗauki ba da aka yi a taron ɗan takarar shugabancin ƙasar Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano, yanzu a iya cewa ƙura ta lafa domin an samu ɗaukin jami'an tsaro wanda suka tabbatar da komai ya koma daidai. Rahotanni sun bayyana cewa dandazon magoya bayan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne da suka yi dafifi domin tarbarsa tun daga kwanar Ɗangora, wanda hakan ya janyo tashin hankali da ya sanadiyyar jikkatar mutane da dama. Magoya bayan jam'iyyar NNPP sun zargi ɓangaren gwamnatin jihar Kano da sanya 'yan banga su afka masu, amma gwamnatin jihar ta musanta wannan zargi tana cewa ba haka lamarin yake ba. Waɗanda suka shaida lamarin sun faɗa a BBC Hausa cewa hargitsin ya kaure ne tsakanin ɗaruruwan magoya bayan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da wasu da suke zargin magoya bayan APC ne yayin da suke kan hanyar ta shiga birnin Kano. Da muna tahowa mun samu motoci da aka farfasa musu gilasai. A raunata mutane. Bayan mun wuce mun ga 'yan daba da suka taru a wajen gadar Na'ibawa. Na ga mutane da dama sun jikkata, amma tunda ban tsaya na irga ba, ba zan iya cewa ga adadinsu ba, in ji wani mutum da ya shaida wa BBC lamarin. Wanda aka fasa wa mota a daidai Na'ibawa 'Yan Lemo ya ce wasu mutane ne suka yi shiga irin ta Kwankwasiyya da jar hula da babbar riga suka auka musu. Wani mai mota ne ya riƙa bin mu a baya a jiki-jiki yana danna mana hon kan cewa mu kauce. Ko na taka birki sai na ga ashe matasa ne da makamai a cikin motar tashi inda suka auka mana. An ƙona mana mota Corolla LE da kuma Vibe guda. Jami'an tsaro sun zo inda sojoji suka yi ƙoƙari suka riƙa bin mutane suna kamawa, in ji wani da ya shaida lamarin. Jam'iyyar NNPP dai ta zargi wasu da ƙoƙarin hana Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa Kano domin kaɗa ƙuri'arsa a matsayinsa na ɗan takarar shugabancin ƙasa. Alhaji Haruna Umar Dogo shine shugaban jam'iyyar, inda ya ce sun yi niyyar gangamin yaƙin neman zaɓe a yau amma suka janye. Shi ɗan takara ne, yana da damar zuwa gida mahaifarsa domin ya kaɗa ƙuri'arsa a ranar zaɓe. Bai kamata ya ƙoƙarin hana shi ba, in ji Doguwa. BBC ta tuntuɓi jam'iyyar APC da aka zarga da wannan batu. Alhaji Garba Yusuf Abubakar mamba ne na kwamitin yaƙin neman zaɓen gwamna na jam'iyyar APC a Kano, kuma kwamishinan ruwa na jihar Kano, ya ce lamarin ba haka yake ba. Wata 3 mun fitar da jadawalinmu na yaƙin neman zaɓe, sai muka ji labarin sun fito. Duk da haka kuma aka hana mu fito kuma ba mu fito ba. Kaga ai babu magana a zarge mu da yin wannan lamari. Sai ya ɗazu kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Kiyawa ya ce kwamishinan 'yan sandan Kano ya gayyaci shugabannin jam'iyyu na jihar don yin ganawa gaggawa da su akan lamarin.